Haɗakar ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta jihar Kaduna sun jingine yajin aikin da suka ɗauki kwanaki suna gudanarwa a jihar ta Kaduna. Yajin aikin ya janyo ɗaukewar wutar lantarki a jihohin Kaduna, Zamfara, Sokoto da kuma Kebbi. Matakin na zuwa ne bayan gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya sanya baki tare da zama da kuma ɓangarori biyun. Yayin jagoran zaman, Gwamna Uba Sani ya nuna matuƙar damuwan halin da al'umma da masu sana'o'i suka shiga sakamakon yajin aikin. Sannan ya yi kira ga duka ɓangarori biyun su sake nazarin matakan da suka ɗauka. Daga ƙarshen ganawar, ma'aikatan sun amince su maido da wutar lantarki da suka katse tsawon kwanaki a Kaduna da sauran jihohin da ke samun wutar daga kamfanin. Ƙungiyar ma'aikatan dai ta shiga yajin aiki ne bayan da ta zargi kamfanin rarraba lantarkin na Kaduna da korar wasu ma'aikata kusan 900 da ta ce an yi ba bisa ƙa'ida ba. Kamfanin dai ya ce ma'aikatan da ya kora 450 ne, ba kamar yadda ƙungiyar ke kira ba, kuma ya kare matakin ne da cewa ya yi hakan ne sakamakon rashin kuɗin da yake fama da shi. Yajin aikin dai ya janyo wa masu sana'o'i da dama mummunan asara a harkokinsu na yau da kullum. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku kasance da mu da misalin ƙarfe 7 na dare agogon Najeriya domin jin cikakkun labaran duniyan.